Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Yau Allah ya nufa za mu ci gaba game da karatun da muka fara yi na hisabi bi iznillahi ta'ala akan YouTube channel namu, wanda sunan YouTube channel ɗin namu Karatun Ramli da Hisabi TV. To bi iznillahi ta'ala za mu ci gaba da bayani akan yanda za a yi bincike game da namiji da mace, wato idan za a yi wani hulɗa tsakanin mace da namiji, wato soyayya ne ko aure ne, ko kuma tsakanin mutum da matarsa, wato tsakanin mata da miji ake so a san akwai soyayya ko babu. Idan ana da buƙatar sanin hakan kuma da kuma yanda tsakaninsu yake a cikin zuciyoyinsu, yanda kowa ya ɗauki wani, to za a iya bincike da wannan siga bi iznillahi ta'ala. Aka yi shi daidai, to za a ga bayanin daidai kamar yadda zan yi yanzu. To yanda za a haɗa adadin ɗin, to shine yanzu zan yi bayani. Za a tara adadin kowane suna daga cikinsu shi kaɗai kenan. Wato misali in aka ce sunan ka Sani, to adadin sunan ka za ka fitar daban da sunan kuma matanka ko Khadija, ita ma adadin sunanta ba daban. To sai ka raba da tara tara, wato sai ka ciccire, ka dinga ciccire tara tara a cikin sunanka, ka ga nawa zai saura daga tara abin da ya kasa, ka ga nawa ya saura. Sannan ita ma sunanta ka ciccire tara tara, ka ga nawa zai saura. To abin da ya saura, to da shi za ka yi bincike. To za mu fara gudanar da bayanin yadda binciken yake yanzu. Yawwa, idan tsakanin sunayen ku guda biyu ɗaya da ɗaya ne ta saura, to haɗuwar tasu akwai arziki da kuma ɗaukaka. Idan ɗaya da biyu ne suka saura, to akwai haɗuwar kai da rayuwa mai kyau. Idan ɗaya da uku ne ta saura, to akwai munafiki da zai ɓata tsakaninsu. Sannan idan ɗaya ne da huɗu ya saura, to akwai kwanciyar hankali da soyayya sosai a tsakaninsu. Sannan kuma idan ɗaya ne da biyar ya saura, to ita macen ce take ƙaunar mijin sosai da sosai. Sannan idan ɗaya ne da shida ya saura, to haɗuwar tasu akwai kyawun zama da wadata. Sannan idan ɗaya ne da bakwai ya saura, to haɗuwar akwai alkhairi daga farko, amma za a rabu. Sannan idan ɗaya ne da takwas ya saura, to za su rayu cikin soyayya har zuwa mutuwa. Sannan idan ɗaya ne da tara ya saura, to tsakaninsu ba zai wuce shekara guda ba, sai kuma ɓatawa da rabuwa. Sannan idan biyu ne da biyu ya saura, to haɗuwar tasu akwai ƙauna da soyayya, amma daga baya wani abu zai raba tsakaninsu. Sannan idan biyu ne da uku ya saura, to haɗuwar tasu akwai soyayya tare da matsananciyar kishi. Sannan idan biyu ne da huɗu ya saura, to haɗuwar tasu, haɗuwar da farko akwai farin ciki, amma kuma sai an rabu, sai an yi rabuwan baram-baram daga ƙarshe. Sannan idan biyu ne da biyar ya saura, to haɗuwar tasu akwai farin ciki da soyayya, amma sharri da husuma za su faru a sanadin wata mace. Sannan idan biyu ne da shida ya saura, kowace daga ciki tana suna ƙaunar, wato kowanne ɗaya, ko mijin ko matan, suna ƙaunar abokin zaman bisa amana da mutunci, wato suna ƙaunar junansu saboda amana da ke tsakaninsu da mutunci. Sannan idan biyu ne da bakwai ya saura, to daga farkon lamarin akwai soyayya, daga farkon lamarin akwai, idan biyu ne da bakwai ya saura, to daga farkon lamarin akwai soyayya da ƙaunar juna, sai kuma rabuwa ba tare da ƙiyayya ba. Sannan idan biyu ne da takwas ya saura, to wannan zama ne mai matuƙar wuya, kuma daga baya ma sharri ne zai afku a tsakaninsu. Idan kuma biyu da tara ne ya saura, to tun farkon haɗuwar, to idan biyu ne da tara ya saura, to tun farkon haɗuwar daman ta wani domin ta wani biyan buƙata ne, amma ba don ƙauna ba, kuma ba mai amincewa juna tsakaninsu. Sannan idan uku da uku ne ya saura, to haɗuwar akwai alkhairi da arziki, amma sai an yi sannu-sannu da munafukai. Sannan idan uku ne da huɗu ya saura, to akwai jin daɗi da alkhairi mai tarin yawa. Sannan idan uku ne da biyar ya saura, to haɗuwar akwai alkhairi, amma za a rabu cikin tashin hankali da fitina a sanadiyan wata mace makira. Sannan idan uku ne da shida ya saura, to za a rabu saboda zazzafan kishi daga macen. Sannan idan uku ne da bakwai ya saura, ko da an zauna lafiya za a rabu saboda rashin haƙuri daga wajen macen. Sannan idan uku ne da takwas ya saura, to za su kasance cikin wadata da arziki har zuwa mutuwa. Sannan idan uku ne da tara ya saura, to ko kaɗan babu alkhairi, sai sharri da husuma da kuma rabuwa. Sannan idan huɗu ne da huɗu ya saura, to da farko akwai soyayya, amma kuma akwai saɓawa da rabuwa. Idan huɗu da biyar ne ya saura, haɗuwar akwai wuya, kuma daga ƙarshe akwai wulaƙanci da zage-zage, sai kuma rabuwa.
Sannan idan huɗu ne da shida ya saura, to haɗuwar tasu akwai ƙauna, akwai ƙauna tsantsa. Sannan idan huɗu ne da bakwai ya saura, to haɗuwar to akwai cikakkiyar soyayya da ƙauna har mutuwa a tsakaninsu. Sannan idan huɗu ne da takwas ya saura, haɗuwar tasu babu alkhairi kuma daga ƙarshe ɓatawa za a yi kaca-kaca. Sannan idan huɗu ne da tara ya saura, to haɗuwar ko kaɗan babu alkhairi sai walakanci da tashin hankali da kuma rabuwa. Sannan idan biyar da biyar ne ya saura, to haɗuwar tasu alkhairi ne da soyayya madawwamiya. Sannan idan biyar da shida ne ya saura, to akwai ƙauna da soyayya tare da tsananin kishi. Sannan idan biyar da bakwai ne ya saura, to haɗuwar tasu akwai soyayya mai zurfi daga kowane ɓangare, sai dai tarin maƙiya. Sannan idan biyar da takwas ne ya saura, to haɗuwar tasu babu alkhairi sai wahalhalu iri-iri, amma duk da haka babu rabuwa. To Allah ya kiyaye. Idan biyar da tara ne ya saura, to haɗuwar akwai farin ciki da yalwa da soyayya. Sannan idan shida da shida ne ya saura, to haɗuwar akwai shairi da damuwa da wulakanci saboda makirce-makirce daga 'yan uwa da dangi. Sannan idan shida da bakwai ne ya saura, to haɗuwa ce cikin soyayya da ƙauna ƙwarai sosai. Sannan idan shida ne da takwas ya saura, to haɗuwa ce ta aure wacce babu alheri ko kaɗan, sai bala'i da husuma da rashin ganin gaskiya. Yau idan shida ne da tara kuma ya saura, to babu shakka wannan haɗuwa ce ta ƙauna da kuma soyayya, sai dai za a rabu a sanadiyyar 'yan gulma da makirci. Sannan idan bakwai da bakwai ne ya saura, to haɗuwa ce ta ƙauna da zaman lafiya, sai dai wata mace za ta ɓata tsakanin, daga ƙarshe a ɓata. Idan bakwai ne da takwas ya saura, to haɗuwa ce mara kyau, domin kuwa babu wanda zai amince da wani a tsakani. Idan bakwai ne da tara ya saura, to wannan haɗuwa ce don wata biyan buƙata amma ba don ƙauna ba, kuma babu magani sai rabuwa. Sannan idan takwas da takwas ne ya saura, to wannan aure ne cikin soyayya da ƙauna, kuma za a daɗe a tare amma cikin masu makirci. To Allah ya kiyaye. Sannan idan tara da tara ne, na'am, idan takwas da tara ne ya saura, wannan zama ne na ɗan lokaci, sai kuma fitina da wahala da rabuwa a sanadin wata mace a danginsa. Idan tara da tara ne ya saura, to haɗuwar tasu akwai alkhairi mai tarin yawa, sai dai fama da masu makirci da muna ƙiyayya, wato da masu ƙiyayya. To alhamdulillah, a nan muka zo ƙarshe. Allah ya sa an ji yanda na yi bayani da kuma fahimta sosai. Allah ya ba mu dacewa dukkan lamari, kuma a kula sosai da bincike, a tabbata an fitar da adadin sunan mijin da macen da Larabci, kuma sunan a Larabci da kyau, babu harafi ko ɗaya da aka manta. To an gama sai a bi bayanin bincike kamar yadda na faɗa nan, duk wanda ya rage haka za a yi bincika a duba. To bi iznillahi ta'ala za a ga daidai, kuma in dai ba a yi daidai ba to ba za a ga daidai ba, amma an yi daidai ba zai taɓa kaucewa ba ko ya aka yi sai ya zauna.